إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Sha'ban, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 2, 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna al-istiqama, wallafar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 95 a karatunmu na wannan littafi. Muna cikin fasalin nan wanda yake da alaka da mas'ala ta as-sama, faslun ya ta'allaqu bis-sama. A darasinmu na ƙarshe mala ya koro siyaki dangance da abin da ya shafi a mutanen da suke yin kamantacceniya da maza, ko mata da suke yin kamantacceniya da maza, da kuma mazan da suke yin kamantacceniya da mata, wanda asalinsa akwai waɗanda suke da wannan al'adar a cikin maguzancinsu da kafircinsu, wanda su ne mutanen Turkiya da sauransu, amma ba su mayar da wannan ibada ba. To amma cikin masu da'awar addini da sufanci da gudun duniya akwai wanda suka mayar da wannan ibada. Mutum ya zo yana yin sifa irin ta mata ko yana yin shiga irin ta mata da sunan kuma addini, da sunan ibada, amma da daudanci da sunan wato matsayin wani abu ne ibada da addini. Wanda malai ce wato wannan sharrin su yafi na waɗancan da su suna yin shi amma ba da sunan addini ba, sharrin su yafi na waɗancan. Yace to haka ɓangaren abin da ya shafi da daɗin murya da daɗin sauti, ɓangaren abin da ya shafi daɗin sauti shi ma haka ne. Yace wa kazalika husnus sauti, haka abin da ya shafi kyan sauti, kad yud'a ila a'malin fil makruhat, yadda kyan sifa da kyan sura yake jan mutum zuwa ga aikata abubuwa na alfasha. In Allah ya mashi sura mai kyau, wannan kyau din sai ya ja shi zuwa ga alfasha, ko kuma a yi ta neman sa da alfashar. Yasa an mace tana da kyau, maza sai su ta rububi a kanta, namiji in yana da kyau, mata sai su ta rububi a kansa. To idan bai da ƙarfin imani sai kaga ya an jefa shi cikin alfasha, ko shi ya jefa kansa. Haka in mace ce. To haka ɓangaren daɗin sauti, murya mai daɗi. Yace wa kazalika husnus saut, haka daɗin sauti. Duk wannan yana faɗa a matsayin martani ga Kushairi da yake cewa daɗin sauti ni'ima ce da Allah yake yi wa bawa, don haka zai iya yin amfani da ita a matsayin mustahabbi da kuma godiya ga ni'imar Allah, ya yi waƙa da ita wanda zai sama mutane natsuwa da kwanciyar hankali, ya sa musu wasu abubuwa na ma'arifa a cikin zuciya da sauransu, wanda ya danganta wannan da addini. Ya ce kuma yin hakan mustahabbi ne ga wanda Allah ya bashi murya mai daɗi ya yi waƙa, in dai har waƙar za ta sama zuciya, za ta motsa zuciya zuwa ga abin da Allah yake so, yake cewa to shi ma wannan sautin ya zama, ko in ce wannan waƙar ta zama ibada, ta zama addini. To shine malai yake maida masa martani, ya ce to yadda masu da'awar sura mai kyau ni'ima ce Sura mai kyau, in Allah ya ba wa mutum halitta mai kyau, ni'ima ce. Akwai masu wannan da'awar har suka mayar da kallon irin wannan surar addini, har suka kai suna alfasha da masu irin waɗannan surori masu kyau duk da sunan addini. Yace to haka ɓangaren daddaɗan sauti wanda Kushairi yake magana a kansa. Wa kadhalika husnus saut qad yud'a ila a'malin fil makruhat, yakan ja mai shi zuwa ga aikata wasu ayyuka a cikin abubuwa wanda suke abun ƙi a shari'a. Yadda kyau yake jan mutum ya aikata abin da yake ba mai kyau ba a shari'a, to haka daɗin sauti. Kama annal mala was sultana yahsulu bihima min al muknati ma yud'a ma'a dhalika ila anwa'il fawahish wal mazalim. Kamar yadda dukiya ni'ima ce, in Allah ya ba mutum dukiya ya bashi ni'ima, was sultan haka wato mulki, shugabanci ni'ima ne. Idan Allah ya ba mutum mulki ya bashi shugabanci, ya bashi wata ni'ima daga cikin ni'imomi na duniya. Yahsulu bihima min al-muknati, wanda Allah ya ba wasu yakan samu wani abu na wata dama, yakan samu wata dama. Ma yud'a ma'a zalika ila anwa'il fawahishi wal mazalim, wanda wato wannan damar da yake samu da wannan mulki da ya samu da wannan dukiya da ya samu takan ja shi tare da wannan dama da ya samu zuwa ga aikata wasu nau'uka na alfasha da wasu nau'uka na zalunci. Idan dukiya ce suka ga mutum yana alfasha saboda ya samu dama, in mace ce zai iya biya mata ko nawa ne don ya yi alfasha da ita. Haka idan mutum yana da mulki ya samu wata dama da zai yi zalunci saboda shi yake da faɗa aji, zai iya sa a kama ko ma wane ne, ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya, saboda ya samu dama. Fa innal insana la ta'muruhu nafsuhu bil fi'li illa ma'a naw'in min al qudrati. Yace to shi dan adam ransa ba ta umurtansa da wani aiki sai tare da wani nau'i na kudura da ya samu. In dai har kaga zuciyanka tana ce maka ikaza, to ka samu wani nau'i ne na kudura. In tana ce maka izina, to zaka ga kana da kuɗi ne da zaka je ka biya wacce zaka yi zina da ita. In kaga tana ce maka yi zalunci, to ka samu damar yin zalunci ne. Amma in baka da ƙarfin yin zalunci, baka da ikon yin zalunci, zuciyarka ma ba ta raya maka ka je ka yi zalunci. In dai haka ga tana raya maka kai wani abu na wani aiki, to akwai ƙudurari ne. Sai in ta san tana da ƙuduran aiwatarwa, sannan ne za ta ingiza ka ta sa maka sha'awar abun. Wala yaf'alu bi qudratihi illa ma yuridu. Shi kuma dan adam baya aikata wani abu da ƙuduransa sai abin da yake nufi a zuciyarsa. Baya zuwa ya aikata abu ba tare da ya sani ba, kawai birske man haka, sai ya yi nufin abin sannan ya aikata shi. Wannan ƙudurar da ya samu, wadda ita ƙudurar tana samuwa ne daga mukna, ita kuma mukna ɗin tana samuwa daga wata ni'ima da Allah ya bashi. Allah ya bashi ni'ima ta kuɗi ko mulki ko murya mai daɗi ko sura mai kyau. Yanzu ya samu mukna, wanda wannan mukna ɗin ita ce zata, wato ita ce wata ƙudura da ya samu kenan da zai iya amfani da ita ko hanya mai kyau ko mara kyau. To a lokacin da zuciyar za ta raya masa, ce masa ikaza, za ta umarce shi cewa ikaza, ko mai kyau ko mara kyau. Duk abin da zuciyar ta umarce shi, to ba zai aikata abin nan da yake da ikon aiwatarwa ba. Duk abin da zuciyar za ta umarce shi abu ne da yake da ikon yi, to ba zai aikata wannan abin da yake da ikon yi ba kuma sai da niyya, illa ma yuridu, sai tare da abin da yake nufin aikatawa. Sai abin nan illa ma yuridu, wala yaf'alu bi qudratihi illa ma yuridu, ba zai aikata da kudurar nan tashi ba sai abin da yake nufin sa, yake nufin aikatawa a zuciyarsa. Wa shahwatul ghayyi mustakinnatun fi nufus, ya ce sha'awoyi na banna da zalunci da aikin sabo, kaji kana sha'awar wani abu na sabon Allah ko wani abu na zalunci, wannan sha'awar mustakinnatun fi nufus, a ɓoye take a cikin zakata, a ɓoye take. Shi ɗan adam a al'adarsa akwai wannan sha'awar a halittarsa. Innal insana la zalumun kaffar, a ɗabi'a haka Allah ya halicci mutum, mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci. Yara tun suna ƙanana ba su da wayo, za su da hankali, zaka ga suna zaluntar juna, wanda ya fi ƙarfi ya buge ƙaramin, in an bashi wani abu in ya fi shi ƙarfi ya ƙwace.
Saboda ɗabi'a ce, haka ɗabi'ar ɗan adam take. Akwai wannan sha'awa ta zalunci a zuciyarsa. In kaga bai yi ba, to tsoron Allah ne ko rashin kudura, bai da ikon yi ne, ko kuma yana da ikon yi amma tsoron Allah ya hana shi. Fa iza hasalatul qudratu qamatul mihna. Idan wannan kuduran ta samu, to a lokacin ne jarrabawar za ta tashi, a lokacin ne jarrabawar za ta motsa, lokacin da kudura ta samu, ya samu kuɗi, ya samu mulki, yana da sauti mai daɗi, yana da kyau, yana da kaza, to a lokacin ne jarrabawar za ta motsa. To ɗayan biyun ne, fa imma shaqiyyun wa imma sa'id. Ko dai ya zama shaqiyyi taɓaɓɓe, ya yi amfani da kuɗin da ya samu wajen sabon Allah, ko ya yi amfani da mulkin da ya samu wajen zalunci, ko ya yi amfani da kyan da ya samu wajen aikata alfasha, ko ya yi amfani da murya mai daɗi da ya samu wajen waƙe-waƙe da abubuwa da suka saba wa Allah, sai ya faɗa cikin shaƙiyanci, sai ya zama shaƙiyi taɓaɓɓe. Wa imma sa'id, ko kuma ya kasance mutumin kirki wanda Allah subhanahu wata'ala zai arzuta shi da abubuwa na alkhairi da wannan ni'imar da Allah ya bashi. Allah ya bashi kuɗi, sai ya amfani da kuɗin wajen wato aiwatar da abubuwa da suka dace da shari'a. Allah ya bashi mulki, sai ya amfani da mulkinsa wajen taimakon addini da kare addini. Allah ya bashi kyau, sai ya amfani da kyau ɗin nashi wajen aikata abubuwa na alkhairi ba sharri ba. Haka Allah ya bashi murya mai daɗi, sai ya amfani da muryarsa mai daɗi wajen karatun Alkur'ani da jan hankalin mutane zuwa ga addini da sauransu. A nan sai ya zama mutumin kirki. Wa yatubu Allahu ala man taba, kuma Allah yana karɓan tuban duk wanda ya tuba, wanda zalla ta ɗauke shi ta dalilin wannan ni'imar har ya aikata sabo ko yayi kuskure, sai ya farga ya tuna cewa laifi yake yi, sai ya tuba, to Allah yana karɓan tubansa. Fa ahlul imtihan, mutanen da suka samu kansu cikin jarabawa ta kuɗi ko ta mulki ko ta kyan sura ko jarabawa ta iya ta wato ta sauti mai daɗi ko wani abu irin wannan, imma an yartafi'u wa imma an yan wa imma an yan abin nan an yanhafidu, ko dai wato ko yurtafa'u a ɗaukaka su, wa imma an yurtafa'u ko dai a ɗaukaka su, wa imma an yunkhafadu ko kuma mai a ƙasƙanta su. Ɗayan biyun ne, ko dai a ɗaukaka su, ko ka ce wa imma an yartafi'u ko dai su ɗaukaka, wa imma an yanhafidu ko su ƙasƙanta. Ko kuma wannan ya zama bina'i lil ma'lum, ko kuma an yurtafa'u a ɗaukaka su, wa imma an yunkhafadu ko a ƙasƙanta su. Ɗayan biyu ne. Idan sun yi ƙoƙari sun ci wannan jarabawar, sun kare kansu daga aikata abubuwa na asha da alfasha da ni'imar da Allah ya musu, sai su ci jarabawa, sai Allah ya ɗaukaka su da wannan. Ko kuma a ƙasƙanta su, Allah ya jarabe su da ni'ima ta dukiya ko mulki ko wani abu daga cikin ni'imomi, sai su aikata abubuwa na asha da wannan ni'imar, sai su ƙasƙanta, sai a ƙasƙanta su ta dalilin wannan. Wa amma taharrukun nufus al-mujarrad as-saut fa hadha aidan mahsus. Yace amma abin da ya shafi motsawar rayuka, zuciya ta motsa daga mujarradin jin sauti, kawai zuciya dan ta ji sauti mai daɗi sai ta motsa, fa hadha aidan mahsusun, wannan wani abu ne mahsus, abu ne sananne a al'adar zuciya. In ta ji sauti mai daɗi ta girgiza, in ta ji maran daɗin ma ta motsa. Akwai motsawa ta jin daɗi, akwai motsawa ta tsoro, akwai motsawa ta harzuka, akwai motsawa ta bakin ciki, akwai motsawa ta kaza, nau'ukan motsawa ya danganta da wani irin sautin ta ji. Fa innahu yuharrikuha tahrikan aziman jiddan. Sauti yana motsa zuciya, yana motsa rai, motsawa mai girma sosai. Sauti ko da jariri na ji sauti sai ya motsa, ko ya yi shiru, ko ya ci gaba da kuka, ko wani abu irin wannan. Bitafriji abin nan, bitafrihi wat tahzini wal igdabi wat takhwif. Motsawar ko dai yayi tare da farin ciki, ko zuciyan ta motsa tare da bakin ciki, ko tare da kushi, ko tare da tsoro, ko tare da soyayya.
Wa nahwi zalika, da kwatankwacin wannan, min al-harakatin nafsaniya, na abin da ya shafi motsawar zuciya, motsawar rai, motsa-motsi na rai, wana motsawa da abubuwa da dama. Sauti yana sa zuciya ta motsa, yana sa ran ɗan adam ya motsa. Kama annan nufusa tataharraku aidan anis surati, kamar yadda rayuka har wa yau suna motsawa idan sun ga sura mai kyau. Idan rai ya ga sura mai kyau, ga mutum mai kyan halitta, namiji ne ya ga mace mai kyau, ko mace ta ga namiji mai kyau, ko wani abu irin wannan, to zuciyarsa takan motsa bil mahabbati taratan, wani lokacin da soyayya, wa bil bughdi ukhra, wani lokacin kuma da bakin ciki. Takan motsa da soyayya, ta sha'awar wannan abun, da san wannan abun, wannan sura mai kyau da ya gani. Wani lokacin kuma takan motsa da fushi, musamman in ya nema bai samu ba, sai ya riƙa fushi da wannan abun. Da in mace ce, akwai wanda yake kashe mace dan ya neme ta bai same ta ba, nawa aka samu, ya nema bai samu ba, ko ta auri wani ba shi ba, ko kuma ya neme ta taki ba shi haɗin kai, kawai sai ya kashe ta, ya ce gara kowa ya rasa, da shi ya rasa gara kowa ya rasa. Kaga in ya ganta sai fushinsa ya motsa saboda bai same ta ba. Haka akwai matar da take kashe namiji saboda ta kasa samun abin da take so daga wajensa, saboda fushi da take yi da shi. Duk wannan yana faruwa. Ko kuma in mai imani ne, in ka ga ɗan daudu sai zuciyanka ta motsa da bakin ciki, saboda imanin da kake da shi, ga ɗan daudu nan ya zo ya wuce yana kareraya irin na mata, sai ka ji kaman ka fashe saboda ɓacin rai. Kaga wannan zuciyanka ta ga abu da wasu suke sha'awa, amma kai zuciyanka tana bakin ciki da ganin wannan. Ko ka ga mace ta fito mutabarrija, Allah ya bata kyau amma ta fito babu sutura mai kyau, gashinta a waje, jikinta a waje, tana tafiya akan hanya. In mutum yana da imani ya ganta sai zuciyarsa ta motsa, amma da bakin ciki da fushi, saboda ta yi abin da ya saba wa Allah. Taban ɗaya biyu ne, bil mahabbati taratan wa bil bughdi ukhra, wa tataharraku an al at'imati bil bughdi taratan wan nufrati ukhra. Haka zuciya takan motsa idan ta ga dangin abinci, nau'uka na abinci, sai kaga zuciyar ta motsa. Wani lokaci ta motsa wato da kin abincin a wani lokaci, saboda abincin ba ta son shi. Wan nufrati ukhra, haka wani lokacin ta motsa da kyamar abin, da guje masa, ba ta son ganin sa. Wani lokacin kuma ta motsa da sha'awarsa, kamar yadda aka sani, in kaga abin da kake so ka gitta ta gefen mai kaji, kaji ya jera kaji da soyayyen dankali, sai ka ji yawunka ya tsinke, zuciyanka ta motsa, ka ji kana sha'awa kamar dai ka saya, ko kuma kamar a baka. Haka in ka gitta ta gefen mai nama ko wani abinci mai daɗi, in ka kalla sai ka ji zuciyarka ta yi sha'awar abu. Idan kuma abin da zuciyarka ba ta so ne, ko ganinsa ba ka sanyi, ana kawo shi a gabanka sai ka kau da kai. Zuciya tana motsawa idan ta ga nau'ukan abinci, ko da sha'awar abincin, marmarinsa, ko kuma da ƙinsa da kuma ƙyamarsa. Yace to fataharruku subyani wal baha'imi anis sauti huwa min zalik. To motsawar yara ƙanana, zuciyarsu ta motsa idan sun ji sauti mai daɗi, ko kuma dabbobi da shi Kushairi ya ba da misali a baya, raƙumi yana ɗauke da lodi, amma in aka yi masa waƙa irin wanda ake wa raƙuma in suna cikin bulaguro, sai kaga ya samu karsashi da nishaɗi. Yaro ƙarami, ya ce in ji Kushairi, in ya ji sauti mai daɗi sai kaga ya yi shiru ko kuka yake yi. Wani ya nuna ashe sauti mai daɗi yana da tasiri wanda ya kamata a yi amfani da shi wajen waƙa. Wannan hujjoji ne yake kawowa. Nan Ibnu Taymiyya yake mai da masa martani. To motsawar da yara ƙanana zuciyarsu take yi idan sun yi sauti mai daɗi ko dabbobi, huwa min zalika, to yana daga cikin irin wannan nau'in ne na ɗabi'ar zuciya in ta ji sauti ta motsa. Ɗabi'ar zuciya ce in ta ga abu mai kyau ta motsa, in ta ga abinci mai daɗi ko mara daɗi ta motsa, ɗabi'ar zuciya ce haka. To wannan ma motsawar da zuciyar yara take yi da dabbobi in sun ji sauti mai daɗi yana daga irin wannan nau'in na ɗabi'a.
Lakin kullu ma kana abin nan ad'afa kanat harakatu bihi ashad. Yace amma a duk lokacin da shi wannan da zuciyansa ta motsa ya kasance mafi rauni, to motsawar zuciyansa za ta fi tsanani. Motsawar zuciyansa tana da alaƙa ne da rauninsa. Haka duk lokacin da ya kasance mafi rauni, to in ya ji sauti zuciyarsa ta fi motsawa saboda rauninsa. Fa harakatun nisa'i bihi ashaddu min harakatin rijal. Daka motsawar zukatan mata idan sun ji sauti ta fi tsanani fiye da motsawar zukatan maza. An gane ko? Mata idan suka ji sauti zuciyarsu ta fi harzuka, ta motsa saboda rauninsu fiye da yadda zuciyar maza take motsawa in ta ji sauti. Me yasa? Saboda mace ta fi namiji rauni. Wannan raunin shi yake jawo zuciyarta ya motsa fiye da na namiji idan har ta ji sauti mai daɗi ko ta ji waƙa ko kiɗa. Wa harakatu sibyani ashaddu min harakatil baligin. Haka motsawar zuciyar yara ƙanana idan sun ji sauti ta fi tsanani fiye da motsawar zuciyar baligan mutane, baligi wanda ya balaga. Saboda yara ƙanana sun fi baligai rauni, saka zuciyarsu ta fi motsawa idan sun ji sauti fiye da ta baligai. Wa harakatul baha'imi ashaddu min harakatil al'adamiyyin. Haka motsawar dabbobi, dabba ta harzuka in ta ji sauti mai daɗi, ya fi tsanani fiye da motsawar ɗan adam, saboda mai dabba ta fi ɗan adam rauni. Fa hadha yadullu ala anna quwwata at-taharruki al-mujarrad as-sauti bi quwwati al-mujarrad as-sauti bi quwwati da'f al-aqli. Wannan shi yake nuni zuwa ga cewa anna quwwata at-taharruki al-mujarrad as-saut, wato ƙarfin motsawar zuciya daga mujarradin jin sauti, tsagwaron jin sauti zuciya ta motsa, wannan yana faruwa ne li quwwati dha'fil aqli, saboda ƙarfin raunin hankali, ƙarfin raunin hankali. Da gurgurda yadda hankalinsa rauninsa yake da ƙarfi, to haka kuma motsawar zuciyar zai fi ƙarfi idan ta ji sauti. Shi yasa ya ba da misali da wa'annan nau'uka na halitta da muka ambata. Ashe ba ma abin yabo ba ne dan ka ji kiɗa ka harzuka, wannan alama ce da take nuna rauninka. Wanda yafi harzuka a cikin ku shi yafi rauni. Yanzu nan da za a sa kiɗa, wanda yafi zabura yayi rawa, to shine yafi makarancin hankali a nan wurin. Ina fata an gane. Da za a sa kiɗa mai daɗi, to wanda ya daure yayi shiru bai ce komai ba, ya fi ɗan dama dama fiye da wanda ya har ya ɗan motsa yana ɗan rangaji. Wanda ya tashi ya taka rawa ya fi raunin hankali fiye da wanda yake zaune amma yana ɗan mutsu-mutsu yana jin daɗi. Kun gane? Gwargwadon raunin hankalinka, gwargwadon yadda kiɗan zai harzuka ka. Ashe wanda kaga yana sha'awar kiɗa da waƙa alama ce ta raunin hankalinsa. Kuna gane matsala? Saboda irinsa ne kiɗa ya fi harzukawa, alama ce. Wanda kan kuka ji kiɗa a yi ta kiɗa ko a kabe kawo ba, ko a kansa ake kaɗa ganga ake music, zai yi baccinsa ba abin da ya dame shi. Wannan alama ce ta ƙarfin hankalinsa. Wannan abin bai dame shi ba saboda ba ya da wani amfani. Domin hankali shi yana duba da me yake da amfani, shi ne yake masa tasiri. An gane ko? Hankali yana tantance me yake da amfani, wannan abin da yake da amfani shi yake harzuka shi. To in hankalin mutum yana da ƙarfi, yana da kaifin hankali, saka duk abin da zai motsa shi abu ne mai muhimmanci, wanda zai sa ya samu lada, ko zai sa ya samu kuɗi, ko zai sa ya samu wani amfani. Amma dan ka ji kiɗa, me zaka samu a cikin kiɗa? Ba wani abin da zaka samu. Abin da kake tunanin zaka samu a cikin kiɗa, in ka saurari Qur'ani zaka samu fiye da wannan. To ina ruwanka da sauraron kiɗa? Abin nan da kake tunanin zaka samu a cikin kiɗa, to in ka saurari karatun Qur'ani zaka samu fiye da haka. Yace fala yakunu fi dhalika hamdun illa wa fihi min adh-dhammi aktharu min dhalik. Yake cewa dan haka ba wani abin yabo da za a samu a cikin motsawar zuciya dan ta ji kiɗa, Illa wa fihi min adh-dhammi, face a cikin wannan motsawar akwai wani abu na zargi aksaru min zalika, wanda ya fi wato wancan abin yabo da za a yaba. Zargin da za a samu ya fi yaban da za a yi wa zuciya ta dalilin motsawar da ta yi sakamakon jin kiɗa. Haka kar ka yabi yaro wadan ya ji kiɗa ya yi shiru, ko dabba ta ji kiɗa ta yi shiru, ko da ka yabe ta, to ka zarge ta shi yafi, don raunin hankali ne ya janyo wannan. Karka yabi mutum dan ya saurari kiɗa ko yana sauraron kiɗa ko ya zama makaɗi ko ya zama mawaƙi, ka zaka ganin ya yi wani abin bajinta, ya yi wani abin yabo. Zargin da za a yi masa ta dalilin wannan a shari'ance, a hankalce, ya fi mai abin da zai samu na yabo, ya fi. Wanda kuma wannan shine ma'aunin shari'a. Ko da kana ganin akwai wani abu na alkhairi a cikin abu, to za a auna tsakanin alkhairinsa da sharrinsa ne, ko ma menene. Ko da kana ganin akwai wani abun burgewa ko wani abu na alkhairi da ka hango, ai kiɗa da waƙa in an yi ana samun nishaɗi kuma ana jin daɗi, ko zuciya ta ranka ya ɓaci sai ka ji ka huce, ko kaza kaza kaza, duk wani abu da zaka lissafa. Ana samun kuɗi, ana mai da waƙa ta zama sana'a, a samu kuɗi da ita, ga mawaƙa nan sun gina gidaje, wani mawaƙi a Najeriya ya gina ƙaton masallacin Juma'a, ya yi kaza, ya yi kaza, kai ta lissafin ka dai, kai ta faɗar abubuwa da kake ganin an samu ta dalilin kiɗa da waƙa. Idan ka zo aka lissafa maka abin zargin da yake ciki da sharrin da yake ciki, ya lillinka wannan alkhairin da ka hango. Ashe ba alkhairi ba ne ba, ashe ba abin yabo ba ne. Duk abin da alkhairinsa, wato sharrinsa yafi alkhairinsa yawa, wannan ba abin yabo ba ne a musulunci, abin zargi ne. Kuna gane misalin da nake barwa? A wani zai nuna maka ai ya halaccin waƙa saboda wasu amfani da ake samu a cikinta, sai ta lissafi, ga wani nan yayi kaza, ga wani nan yayi kaza, ga wani nan shi yake ɗaukar nauyin kaza, duk ya gama lissafi. Idan ya samu wanda ya san sharrin da yake cikin waƙa, musamman wanda ya karanta wannan littafi na Ibn Taymiyyah, ya san abin da waƙa take ɗauke da shi na sharri, aka karanta masa wannan sharrukan, zai fahimci cewa alkhairin bai kai kaso 1 cikin 100 sharrin da yake cikin waƙa ba. Wannan zai sa ya guje ta, ba zai ji daɗin ta ba, kuma ba zai mai da ita har ma ta zama addini. Yace wa inna ma harakatul uqala'i an as-sawti al-mushtamili ala al-huruf al-mu'allafa المتضمنة للمعاني المحبوبة، وهكذا أكمل ما يكون في استماع القرآن. Yace wa inna ma harakatul uqala, ya ce kadai motsawar zuciyar masu hankali, mutumin da yake da kaifin hankali sai zuciyarsa ta motsa. Wannan yana faruwa ne an sautin al-mustamili ala al-huruf, yana faruwa daga jin sautin da yake kunshe da haruffa, sauti da yake kunshe da haruffa al-mu'allafa, wanda aka tsara su, aka wallafa su, aka tsara haruffan, al-mutadammina, sai zanto haruffan suna ƙunshi lil ma'ani, game da wasu ma'anoni, al-mahbuba, wanda suke abin so a wajen Allah, abin so a wajen mutane. To wannan shi yake motsa zuciyar mai hankali ya saurari wannan sautin. Wa hadha akmalu ma yakunu, wannan kuma mafi kamalar inda yake kasancewa, mafi kamalar sautin da yake kunshe da haruffa da aka wato gina su suke kunshe da ma'anoni abin so, mafi kamalar wanda abin da ake samu yana ɗauke da wannan fistima'il Qur'an, yana kasancewa ne a cikin sauraron karatun Alqur'ani. Babu wani abu da yafi Alqur'ani samar da wannan haruffa da aka hada suka bayar da kalma, kalmar kuma take ɗauke da ma'ana, ma'anar kuma wadda take abun so. Babu abin da yake Alqur'ani shine gaba, sana biyo baya da abin da shi kuma ba Alqur'ani ba. Shi yasa waƙar idan an tsara ta a rubuce, an yi haruffa wanda aka tsara su da kalmomi masu kyau wanda suka ba da ma'ana, suke isar da wani saƙo wanda yake abun so a musulunci. Waƙar take karantar da tauhidi, ko waƙar take karantar da wasu abubuwa na aƙida, Ko waƙar take karantar da wani abu na alkhairi ko jan hankali ko zuhudu ko gudun duniya, kuma ya zamo ba a haɗa ta da kiɗa, ba a haɗa ta da music da sauran abubuwa na kaɗe-kaɗe da bushe-bushe ba, wannan babu laifi, halal ne a musulunci. Me yasa ta halatta? Saboda mai kalmomi take ɗauke da su masu amfani, wanda zuciya za ta ji ta amfana, ta ƙaru a cikin abin da ya shafi sha'anin addininta. Shi yasa gina manya-manyan malamai sun yi rubuce-rubuce, sun yi wato littattafai wanda suke an nazzama su, rubutu na waƙe ba na zube ba. Su Ibn Taymiyya duk sun yi wannan, yayi Hadihi Aqidati, yayi littafin ya inda yake bayyana aqidansa da aka masa tambaya cikin waƙa ya bayyana aqidarsa. Ibn Qayyim yayi Nuniya, shi ma abin da ya shafi aqida ne da sauransu. Wannan manya-manyan malamai ne na sunna. Aka samu sun yi wannan rubuce-rubuce, rubutu na nazmi, na waƙe, amma waƙen yana karantar da tauhidi ne da abubuwa na aƙida da ire-irensu. Wannan ba abin zargi ba ne a musulunci, ya halatta. Shi yasa aka fi samun wannan a cikin Alkur'ani, a samu kalmomi da aka haɗa su suka ba da ma'ana wadda take a bar so, wadda take ba da wasu abubuwa na dangin amfani. Babu kaman Alkur'ani, babu kaman sauraron Alkur'ani, amma ga wanda ya san ma'anonin Alkur'ani. Amma in baka san fassarar Qur'anin ba ma baka san me ake cewa ba, karatun kawai kake ji, sautin kawai kake ji, sai zama zuciyarka ko ta motsa tana motsa ne irin motsa da take in ta ji waƙa ko in ta ji kiɗa. Wannan ne irin wannan ne, saboda baka san me ake cewa ba. Kai da ka san wannan Alkur'ani ne kawai shikenan. Ta iwa ta motsa saboda san Alkur'anin ko saboda son Allah, amma baka san me ake cewa ba. Amma da tunda maganar Allah ne sai ka ji kana son ka riƙa jin maganar Allah, sai zuciyarka ta motsa da wannan. Wannan ba za a ce mutum yayi laifi. Amma wanda yake jin ma'anonin, yake jin kalmomin, Allah ne yake isar da sako, ku yi kaza, ku bar kaza, a baka kissa dan ka ɗauki ibra, a buga maka misali, ayi kaza, ayi kaza. To wannan shi yafi samun fa'idodin da suke cikin Alkur'ani. Shi yasa kake ganin masu hankali ba sa rabuwa da sauraron Alkur'ani, ba sa rabuwa da karatun Alkur'ani. Masu raunin hankali kuma ba sa rabuwa da sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake, ba sa rabuwa da wannan. Yace wa amma taharruku bi mujarrad sauti, amma abin da ya shafi motsawar zuciya da mujarradin sauti, tsagwaron sauti kawai, ba tare da ka san mai sautin yake faɗa ba. Wani waƙar ma da ake yi yake jin daɗin ta har yana rawa, ba ma da yaransa aka yi ta. Wani waƙar da yaren Turanci ko da yaren mutanen Mali ko da wani yare da baya ma bai ma san zagin sa ake yi, zagin addini ake, zagin Allah ake a cikin waƙar, duk bai sani ba. Shi dai kawai musikin ne da sautin yake bashi daɗi, da daɗin muryar da kiɗa. To fa hadha amrun lam ya'ti shar'u bin nadbi ilayhi, wannan wani al'amari ne wanda shari'a bata zo da halaccinsa ba, bata zo da mustahabbancinsa ba, cewa kawai in dai sauti yana da daɗi to ka saurare shi kawai. Shari'a bata zo da wannan ba. Inda shari'a ta yi umarni a saurari sauti kawai dan yana da daɗi, a sai dan saƙon da yake cikinsa, wanda saƙo ne a ciki, me amfanin saƙon? To sai shari'a ta yi umarni a saurari wannan sautin, saboda yana ɗauke da kalmomi wanda suke ɗauke da wani saƙo wanda zai amfani zuciya, zai amfane ka a duniyanka ko lahiranka. Amma tsagwaron sauti, zallar sauti, babu inda shari'a ta mustahabbantar da sauraron sauti mai daɗi kawai dan yana da daɗi. Babu inda shari'a ta yi ta mustahabbantar da, in akwai kuma sai a kawo, babu. Wala uqala'un nas ya amruna bidhalik, haka kuma ba wasu mutane masu hankali da suke bayar da umarni da wannan. Kawai ka sa sauti a gaba kana sauraro kawai dan zallar yana da daɗi kawai. Babu masu hankalin da suka ba da umarni da wannan. Me ya amfani ko bayan ka ji daɗin kuma sai ne ta wani abu. Bal ya'udduna dhalika min qillati al-aqli wa da'af ar-ra'yi. Masu hankali Suna lissafa wannan a matsayin ƙarancin hankali da kuma raunin ra'ayi. Mutumin da zai mai da sauraron zallar sauti abin sauraronsa, abin farin cikinsa, abin kwanciyar hankalinsa da natsuwarsa, wannan masu hankali suna lissafa shi ko suna lissafa yin hakan a matsayin ƙarancin hankali da kuma raunin tunani, raunin ra'ayi. Sai ce kallazi yafza'u an mujarrad al-aswat al-mufzi'a wal mur'iba, ya ce kamar mutumin da yake firgita ne da mujarradin jin sauti mai firgitarwa, mai tsoratarwa. Akwai irin wannan ko yanzu da mun ji ba mu nan, wani musu ya tsalle kanshi sai ya bugo saman, saboda ya ji wata ƙara mai razanarwa. Wani kuma zaka ga ko halbe halben bindiga ake da bamamai, Allah ya tsare, a gefen masallacin nan, hankalinsa yana kwance, ba abin da zai tada masa hankali, dan ya san lan yusibana illa ma kataballahu lana, hankalinsa ba zai tashi. Amma wani in ya ji ƙara ko tayar mota ta fashe nan, sai an taro shi can wajen masallacin can yana gudu saboda firgici da razani. To kaga wannan shi yake nuna raunin hankalinsa, rauni, tsananin tsoro wannan. Yace to kamar mutum ne da zai firgita ya razana saboda jin mujarradin sauti mai tsoratarwa, mai firgitarwa, wa al mujarradil aswat al mughdiba, ko kuma da mujarradin jin sauti mai fusatarwa sai ya harzuka ya fita hayyacinsa. Akwai irin wa'annan suma, da mujarradin jin sauti mai fusatarwa sai ya harzuka. To duk wannan alamu ne na raunin hankali da abin nan. Duk abin da ka ji, tsaya za ka yi ka ji ya za ka tunkari abin. Abu ne mai amfani, ka karɓa ka yi amfani da shi. Abu ne mai tsoratarwa, ya za ka yi ka kuɓutar da kanka, ka yi iya abin da kake iya, ka san duk abin da Allah ya kaddara shi ne zai faru. Sauti ne mai fusatarwa, ya amfani da hankali, me yasa mai sautin yayi sautin? In ma zagi ne, me yasa yayi zagin? Laifi kai masa, kuskure kai masa, rashin fahimta ne, renin wayo ne, renin hankali ne? Duk ka yi tunani akan wannan, sannan ka ɗauki matakin da ya dace. Daga hankali ya yi amfani kenan. Amma in dai kawai za ka harzuka, to sai ka yi abin da daga baya mutum zai zo yi nadama. Gane? To duk wannan ne, mujarradin jin sauti ba shine abin duba ba, me a cikin sautin shine abin lura. Sannan ya ce qala Abul Qasim, yanzu ya ƙare raddi akan waccan magana, yanzu ya ɗauko wata magana ta Abul Qasim shi ma dai, domin hujjoji ne shi Abul Qasim al-Qushairi yake kawo a cikin littafin sa Ar-Risalatu al-Qushairiyya akan halaccin sauraron kiɗa da waƙa. To sai yake kawo dalilai, sai malam yake kawo maganganunsa yana maida masa martani. To a nan sai Qushairi ya sake kawo wasu hujjojinsa ko shubuhohinsa wanda yake so ya amfani da su don nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa. Sai ya ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Qushairi ya ce wai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adina Allahu li shay'in ka adnihi li nabiyyin yataghanna bil Qur'an. Da dai Allah bai taɓa sauraro ga wani abu ba kaman sauraronsa zuwa ga wani annabi da yake waƙa karatun Alƙur'ani. Hadisin mun karanta shi a baya. Allah bai taɓa sauraro zuwa ga wani abu ba kaman sauraronsa zuwa ga wani annabin da yake rera karatun Alƙur'ani. Wa rawa hadithu Abi Huraira, sannan ya rawaito hadisin Abi Huraira, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma azina Allahu li shay'in ka adnihi li nabiyyin yataghanna bil Qur'an. Allah bai taɓa yin sauraro ga wani abu ba kaman sauraron sa zuwa ga wani annabi da yake waƙa karatun Alƙur'ani. Qala ya ce wa qila, Kushairi ya ce kuma an ce, wannan ƙila din kaga babu wani isnadi, Isra'iliyat ne. Wa qila ya ce kuma an ce inna Dawuda alaihi salam, Annabi Dawuda alaihi salam kana yastami'u li qira'atihi al-jinnu wal insu wal wahshu wat tayru. Ya kasance waɗanda suke sauraron karatunsa yana karatun zabura, akwai aljanu su zo su taru da mutane da dabbobi da tsuntsaye, duk zuwa suke yi su taru suna sauraron karatun abin nan annabi Dawud, saboda yana da murya mai daɗi, sai su riƙa sauraron karatunsa idza qara'a az-zabur, idan yana karatun zabura. Wa kana yuhmalu min majlisihi 400 janazatin mimman qad mata mimman sami'u qira'atahu. Kuma ya kasance in ya gama karatu aka tashi, to ana ɗaukar wajen mutum 400 wanda suka mutu saboda daɗin ƙira'arsa sai suka mutu. Da suka ji karatun ya suka karatun ya musu daɗi sai suka mutu saboda daɗi. To kullum in ya zo ya karatun Zabura sai mutum 400 sun mutu. Sai an ɗauki gawa ta mutum 400 da suka mutu saboda daɗin karatunsa. Aka wannan ɓanna yake ko gyara yake ko ɓanna? Wai saboda daɗin karatun sai an ɗauki mutum 400 gawa. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce manzon Allah ya ce li Abi Musa al-Ash'ari, ya ce wa Abu Musa al-Ash'ari, laqad u'tiya mizmaran min mazamiri ali Dawud. Hakika an bashi wato murya mai daɗi kaman sarewa daga cikin muryoyi masu daɗi irin wanda aka bawa Annabi Dawud. Shi ma hadisin ya gabata. Wa qala Mu'az li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce Mu'az ya ce wa manzon Allah, law alimtu annaka tasma'u la habbartuhu laka tahbira. Inda na san cewa kana tsaye kana saurare na, ai da na feke maka karatun fekewa. Shi ma dai ya gabata wannan hadisi. To Kushairi ya kawo waɗannan hadisan dan ya nuna cewa sauti mai daɗi abu ne da Allah yake so. Kun gane? Gashi yana sauraron wato annabi lokacin da yake karatun Alkur'ani. Allah yana son sauti mai daɗi. Manzon Allah ma yana son sauti mai daɗi. Sannan dabbobi da mutane da aljanu suna so, har mutuwa suke yi kan Annabi Dawud yana karatun Zabura. Wanda wannan dalili ne da yake nuna ashe sauraron sauti mai daɗi mustahabbi ne. Wannan shine abin da yake tabbatarwa, yake ƙoƙarin tabbatarwa da wa'annan dalilan da yake kawowa. Ibn Taymiyyah ya ce qultu, sai nace hadha alqawlu li Abi Musa kana, wannan magana ta Abu Musa ce, law alimtu annaka tasma'u la habbartuhu laka tahbira, lam yakul li Mu'az, ba maganan Mu'az bin Jabal bace ba, magana ce ta Abu Musa al-Ash'ari. Cikon wancan hadisin ne da ya bayani a baya, da manzo Allah ya ce na saurari karatun ka jiya, Allah ya baka murya mai daɗi kamar irin wanda aka bawa iyalan Annabi Dawud. Ce ai inda na san kana ji na, da na fi ƙara feƙe maka karatun feƙewa. Abu Musa ne ya faɗi wannan, ba Mu'azu ba. Kaga tun daga nan an fara masa gyara dan a nuna cewa ba nusus suke bi ba, ba ruwansu da nusus, sai mutashabihat. Nassin ma in za a kawo sai kaga sai an yi kuskure, saboda ba shi ya dame su ba, abin da ya dame su shubuhohin su da sauransu. In ma kaga suna ƙoƙarin har da ce nassi da ƙoƙarin kawo shi kawai dan ya zane musu shubuha ne, don su yi amfani da shi ne ya zane musu, shi ya sama aka har da ce shi. To kaga tun daga nan an fara nuna masa cewa bai ma kiyaye abin da ya faru. Wa madmunu hadhihi al-athar, wa'annan asar din da ya kawo duka abin da suke kunshe da shi na ma'ana shine istihbabu tahsin as-sauti bil Qur'an, suna nuna mustahabbancin daɗaɗa murya wajen karatun Alqur'ani, ba wajen waƙa ba, wajen karatun Alqur'ani. Annabin da Allah yake jin daɗin muryarsa me yake yi? Karatun Alqur'ani. Shi Annabi Dauda da ake mutuwa in an ji daɗin sautinsa me yake karantawa? Zabura yake karanta, littafin Allah ne. Abu Musa al-Ash'ari me yake karantawa? Alqur'ani. Kaga dalilai ne da suke nuna mustahabbancin sauraron sauti da ake karanta littafin Allah Alqur'ani. Wa hadha mimma la niza'a fi, wannan kuma ai babu jayayya a cikin wannan, ba wanda yake jayayya da wannan. Falistidlalu bidhalik, yin hujja da wannan ala tahsini sauti bil ghina, akan halaccin daɗaɗa murya wajen waƙa, kai hujja da wannan akan wancan, afsadu min qiyasir riba alal bai'i, ya fi zama lalatacciyar hujja fiye da ƙiyasin riba akan kasuwanci. Kamar yadda suka ce innamal bai'u mislur riba, ai kasuwanci kamar riba ne, me bambanci? Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. To ƙoƙarin ƙiyasin waƙa da karatun Alqur'ani, kai hujja da wannan dan ka nuna halaccin yin waƙa, munin sa yafi kai ƙiyasin riba akan kasuwanci. Iz huwa min babi tanzir ash-shi'r bil Qur'an, domin shi wannan ana yin sa ne a babun wato hada waƙa da Alqur'ani su zama tsarakun juna.
So yake ya mayar da waƙa da Alƙur'ani su zamo tsarakun juna. An gane ko? To ya zaka haɗa maganar Allah da waƙa, kana ƙoƙarin mayar da su su zamo tsarakun juna? Domin shine ai kiyasi, da yi kiyasin fara'i da asali, kana son ka nuna duk ɗaya suke a wajen hukunci. Wanda kaga wannan kiyasta maganar wani wanda yayi waƙa, watakila ma abubuwan da yake faɗa shirka ne, da karatun Alkur'ani da yake ƙunshe da tauhidi, kaga wannan shine kiyasi mafi muni. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ko wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Yace ba mu koyar da manzon Allah waƙa ba, mu baya dacewa ga manzon Allah ma a ce masa mawaki, baya dacewa, baya dacewa a gare shi. In huwa illa dhikr, shi Alqur'ani bai zama ba face zikiri, ambaton Allah ne da tunatarwa da wa'azantarwa, wa qur'anun kuma abun karantawa ne, abun karantarwa ne, mubin mabayyani, wanda yake bayyana komai filla filla. Suratu Yasin aya ta 69. Alqur'ani ce ba a koyar da manzon Allah waƙa ba, kuma bai dacewa ga manzon Allah ya zama mawaki. Shi waƙa ba wani abun bajinta ba ne, ba wani abun burgewa ba ne. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa ma tanazzalat bihi ash-shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun. Kuma ba shedanu ba ne suka sauko da Alqur'ani wa manzon Allah, mala'iku ne suka sauko da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yanbaghi lahum, kai shedanu baya dacewa gare su a ce su sauko da Alqur'ani. Wa ma yastati'una, ko ma an ba su damar yin hakan ba za su iya ba. Me yasa? Innahum an sam'i lama'zulun, saboda su game da sauraron Alqur'ani ababan kauratarwa ne. Lokacin da suke jin sautin Alqur'ani gujewa suke, ba sa son ji. Shi yasa idan shedani ya shafi mutum aka zo aka karanta Qur'ani sai ya gudu ya bar shi, saboda baya son jin karatun Alqur'ani. Su ababan kauratarwa ne a lokacin da ake karatun Alqur'ani. Mala'iku ne suke sassaukowa su zagaye mutanen da suke karanta Qur'ani, saboda su suke son karatun Alqur'ani. Amma shaidanu in sun ji ana karatun Qur'ani guduwa suke, guduwa suke. To abin da shaidanu suke gudun sa, wannan kasan shine abin da yake alkhairi. Abin da kuma mala'iku suke son sa, wannan abin alkhairi ne. Inda abin kirki ne da mala'iku, inda abin sharri ne da shaidanu shi suke nema, shi suke so. Yasa a baya ya karanta mana wata gaba da muka karanta a baya cewa duk abin da Allah yake so sai ga shedanu ba shi suke so. Shi yasa a wajen wannan mas'ala ta as-sama zaka ga duk abin da to shi sama din, duk abin da yake jawowa sai ga abu ne da shedanu suke so, ba abin da Allah yake so. Mun karanta wannan gabar a baya. Sannan ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, shin baka gani ba su shedanu a kowane kwazazzabo, a kowane rafi yahimun suke ta ɗimuwa, su faɗi wannan su warware su koma su faɗi wancan. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma su suna faɗar abin da ba sa aikatawa. Zai zo ya yabe ka da abin da baka da shi, ya zarge ka da abin da baka aikata ba in ka yi masa laifi, in dai mawaki ne, ko ya yabe ka da abin da kwata-kwata baka da alaka da shi, amma ya taya banka akan wannan abu. Yau zai gama yabanka, gobe in ka saba masa ya zo ya zage ka. Wannan shine sha'anin mawaka, imuwa, tubka da warwara, faɗar abin da su ba sa aikatawa. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Kuma shi Alqur'ani bai zama faɗar wani sha'iri, wani mawaki ba, daka yayi kaɗan ƙwarai abin da kuke na imani. Wala biqawli kahin, kuma ba maganan boka ba ne, ba sabbatu ba ne da surkulle irin na boka, qalilan ma tadhakkarun, yayi kaɗan ƙwarai abin da kuke na wa'aztuwa. A Suratul Haqa daga aya ta 41 zuwa aya ta 42. Wa hadha alqiyas, mala ya ce wannan qiyasi da Kushairi yayi, mislu qiyasi sama'il muka'i wat tasdiya alladhi dhammahu Allah fi kitabihi wa akhbara annahu salat al-mushrikin an sama'il qur'ani alladhi amara Allah bihi fi kitabihi wa akhbara annahu sama'an nabiyyin wal mu'minin. Yace wannan qiyasi da Kushairi yayi misalin duka ɗaya yake da qiyasin sauraron shewa da taɓi wanda Allah ya zarge shi a cikin Alƙur'ani. Kuma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Allah ya zargi wannan a Qur'ani.
Wa akhbara annahu salatul mushrikin, a wani hadisi kuma ya bayar da labari cewa wannan shine wato sallar mushrikai, addu'a da kiraye-kiraye irin na mushrikai, taɓi da kiɗa da waƙa. To sai mutum yayi kiyasin wannan abun, ko kuma sai Kushairi yayi kiyasin wannan abun da Allah ya zarga ala sama'il Qur'an, akan sauraron Alqur'ani alladhi amara Allah bihi, wanda Allah ya umarni da shi fi kitabihi, a littafinsa. Wa akhbara annahu sama'an nabiyyin, kuma Allah ya bayar da labari cewa Alqur'ani shine abun sauraron annabawa, wal mu'minin shine abun sauraron mu wato mu'minai. To sai ka zo abin da Allah ya yabe shi ya ce a saurare shi, ya ce kuma abun sauraron annabawa ne da mu'minai, sai ka zo ka yi kiyasin waƙa da shewa da kiɗa wanda Allah ya zarge shi a Qur'ani, ya bayar da labari cewa abin sauraron mushrikai ne da aljanu da shedanu, sai ka zo ka yi kiyasin sa da Alqur'ani. To kaga wannan ko shakka babu kiyasi ne wanda yake mafi muni. Wasa'ir al-a'immatul mu'minin, ko kuma na tsallake wa qiyasun li a'immati salah, sannan kuma kiyasi ne wato ga jagororin sallah wanda suke jagorantar sallah, kal khulafa'ir rashidin, kaman halifofin nan shiryayyu, wasa'ir a'immatul mu'minin, da kuma sauran jagororin mu'minai. Sai kai kiyasin wa'annan wanda su suke jagorantar mutane sallah, su suke jagorantar mutane abubuwa na addini, al'amura na alkhairi, sai kai kiyasin su bil mukhannifin al-mughani al-maghani alladhina qablan qad yusammuna al-jadda aw al-qawwalin. Sai kai kiyasin su da ‘yan daudu wanda suke yin waƙe-waƙe waɗanda ake kiransu da suna aljad ko kuma alƙawalin. In aka ce aljaddu ko alƙawalin, ana nufin ‘yan daudu mawaƙa wanda suke ‘yan daudu ne amma kuma mawaƙa ne, suna kiɗa da waƙa, ana kiransu alƙawalin. Cikin waƙe-waƙen suna faɗar abubuwa waɗanda mutane suke sauraro, wasu ma suke bin waɗannan abubuwan da suke faɗa suke gaskatawa. To sai ya zamo yadda su Imamu Malik, yadda su Imamu Ahmad bin Hanbal suke faɗar abubuwa mutane suna saurare, suna aiki da shi, suna jin daɗi, khulafa'ur rashidun suke faɗar abubuwa na wa'azuzuwa da karatuttuka da sallah da suke bayarwa da sauran abubuwa na jagoranci da suka yi wanda ya taimaka wa mutane suka samu ƙaruwa a cikin addininsu. Sai ka ɗauko ire-iren wannan sai ka ƙiyasta 'yan daudu mawaƙa da suke faɗar abubuwa na waƙe-waƙe da suki burutsu, sai ka ƙiyasta su da su Imamu Malik. Kamar ka ɗauko wani ɗan daudu ne sai ka ƙiyasta shi da Imamu Malik. Ya kaga munin ƙiyasin? Haka akwai muni. Ka ɗauko wani ɗan iska mawaƙi, ɗan luwaɗi, sai ka ƙiyasta shi da wani daga cikin khalifofin manzon Allah, ka ce duka abu ɗaya suke yi. Ya kaga wannan ƙiyasin? Ƙiyasi ne wanda har zuciyanka tana girgiza, saboda an munana, an ɗauko ƙasƙantacce ana ƙoƙarin auna shi da abin da yake maɗaukaki. Wa qiyasun lil mu'adhdhin ad-da'i ila as-salati wa sama'il qur'an bil mazamir ko bil mizmar ad-da'i ila harakati al-mustami'ina lil muka'i wat tasdiya. Sai zama kamar ƙiyasin mai kiran sallah ne, wanda mai kiran sallah yana kira ne zuwa ga a zo a yi sallah, wa sama'il qur'an, sana a zo a saurari karatun qur'ani. Sai ka kiyasta shi bil mazamir, da kayan bushe-bushe da kaɗe-kaɗe, adda'i ila harakatil mustami'in, wanda suke kira zuwa ga motsawar zuciyar masu sauraro, lil muka'i, zuwa ga shewa wa tasdiya da kuma taɓi. Sai ka kiyasta mai kiran sallah da mai kiɗa a MGC. Wannan wani ya zo yana kiɗa a MGC, yana kiran a zo a saurari kiɗa da waƙa da taɓi da rawa. Sai wani ya zo nan masallaci shi kuma yana kiran sallah, sai ka ci ai duka ɗaya ne. A yadda wannan yake kira zuwa ga a zo a yi sallah, a yi kaza, a yi kaza, abubuwa ne na alkhairi, to shi ma wancan ai yana kira ne zuwa ga abubuwa na alkhairi, a zo a more, samari da 'yan mata a ji daɗi, ka ce duka ɗaya ne. Yayi wannan kiyasin yayi? Yace to shine irin kiyasin da Kushairi yayi, shine irin kiyasin da Kushairi yayi. Wa qad rawa at-Tabarani fi mu'jamihi, Imam at-Tabarani ya ruwaito a mu'jam dinsa, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an Nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce inna ash-shaytana qala ya rabbi ij'al li qur'ana. Shaytan ya ce ya Ubangiji na, ka sanya min abun karantawa mana. Bayan an saukar annabi Adam abun karantawa, An aiko mala'iku su suke zuwa masa da saƙo da sauran abubuwa da aka bashi, shi ma shaidan ya ce shi ma a bashi. Qala, sai Allah ya ce masa qur'anuka shi'r, qur'anin ka shine waƙa, waƙa ita ce qur'anin shaidan. Qala, ya ce ij'al li mu'adhdhinan, to ka sanya mun mai kira, kamar yadda masu kiran sallah suke da mai kiran sallah da yake kiran su a zo a yi sallah, ni ma a sa mun mai kira da zai kira mutane zuwa ga aiki na. Qala, sai Allah ya ce mu'adhdhinuka al-mizmar, mai kiran sallan ka shine kiɗa da bushe-bushe da waƙa, shine mai kiran sallan ka. Qala, sannan ya ce ij'al li kitabatan, to ka sanya mun rubutu, abin rubutu, yadda su ma suke yin rubutu, su rubuta kaza, mu ma a sa mana namu rubutu. Qala, sai ya ce kitabukal washmu, rubutunka shine tatu, wannan zane da ake a jiki, wannan zane a zo a yi mutum zane-zane a jikinsa, wanda zaka mutane sun mayar da shi ado. Akwai zanen da ake yin sa miliyan 10 sha wani abu, kawai ka je a bayan ka a yi maka zane, a zana maka hotuna, a zana maka wasu rubuce-rubuce. Mutane da suka shahara zaga suna yin sa a jikinsu. Wannan shine rubutun shedan. Qala, sai ce ij'al li baitan, to a sama min gida ni ma. Qala, sai ce baitukal hammam, gidanka shine ban daki, dush wannan nan ne gidanka. Qala, ya ce ij'al li ta'aman, to a samar min da abinci ni ma. Wannan bayan an saukar da su daga aljanna sun dawo duniya, wannan yake faruwa. A samar min da abinci ni ma. Qala, Allah ya ce masa ta'amuka ma lam yuzkaru ismullahi alai, ma lam yuzkaru ismullahi alai, abincinka shine abin da ba ambaci sunan Allah lokacin yankan shi ba, wannan shine abincinka. Hadisin da'ifi ne, mun karanta shi a baya, na yi dogon magana akai, hada ta'aliki da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi akan hadisin, duka mun yi magana akan hadisin a baya. Malaka faman qasa qur'ana ash-shaytani bi qur'anillah fallahu yujazihi bima yastahiquhu. Duk wanda ya kiyasta alqur'anin shaytan da alqur'anin Allah, ya ce daidai ne yadda qur'ani yake kaza, shi ma wannan qur'anin shaytan shi ma haka ne, to Allah zai sakanka masa da abin da ya dace da shi. Wa qad qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Bayan wucewar annabawa mutanen kirki, sai yan baya suka maye gurbin su, wanda wannan yan bayan da suka zo albasa ba ta yi halin ruwa ba. Adaa'u salata, sai suka dawo suna tozarta sallah, akasin abin da iyayensu magabatansu suka yi na me na kula da sallah da kyautata sallah, su suke tozarta ta. Wattaba'u shahawati, suka yi ta bibiyar sha'awoyi, suka ƙyale abubuwa na alqur'ani da addini, suka yi ta bibiyar kiɗa, waƙa, sha'awa da sauransu. Fa sawfa yalqawna ghayya, to da sannu za su haɗu da hallaka. Ghayyan shine azaba mai tsanani. Suratu Maryam aya ta 59 ya ce fa haula yashtaghiluna bi shahawati anis salah. To kaga su wa'annan yan baya suna shagaltuwa ne da sha'awoyi daga barin sallah. Sha'awoyin su suke shagaltar da su su bar sallah. Wani lokacin da ake ƙwallo ba zai je ya sallah ba, wani in ana kokowa ba zai iya bari ba kar a yi kaye ya je yiwo sallah ana kiran sallah. Wani in ana kiɗa da waƙa MGC ba zai iya fitowa ya je masallaci ya sallah ba. Ana kiɗa da waƙa ana cashewa ba zai iya fitowa ba je masallaci ba. Wa'annan abubuwa suna shagaltarwa daga me? Daga sallah. ولهذا فإن من هؤلاء الشيوخ من يقصد الاجتماعات في الحمام. Yace shi yasa daga cikin wa'annan shehunai irin su Kushairi da wanda Kushairi yake yaban su, akwai waɗanda suke hada taron su a cikin banɗaki. Kawai a zo cikin banɗaki sunan suke jin daɗin taro a banɗaki, tunda banɗakunan su ba irin namu ba ne matsatsu, suna yin babban banɗaki ne, to a nan za a hada taro. Yau taro a cikin dushi za a yi shi, abin sai ka ji bambara kai, kuma haka ne abin yana faruwa. A dushi za a yi, saboda nan ne gidan wa? Gidan shedan. To in an zo dushkin nan, wa yakunu fiha halun wa zuhur, wa yakunu lahu fiha halun wa zuhur, sai ya zama wasu halaye suna bayyana tare da shi, sai ya riƙa bayyana yana shahara a gaban mutane, ko a ga ya tashi sama yana zaune a iska a cikin banɗakin, kawai sai a gan shi ba kujera ba kuma ya tashi haka, ba wanda yake tallabe da shi, yana magana a cikin sararin samaniya misali.
Dan ya nuna wa mutane shi waliyi ne. Li kauni maddatihi min ash-shaytan, saboda sanadarin sa daga shaytan ne, shaytan ne yake taimaka masa. Fa inna shaytana yuzhiru atharahu fi baitihi, shaytan ne yake bayyana tasirin sa a cikin gidansa. Wa inda awliyaihi ne yasa inda hu kuskure ne hakurin. Wa inda awliyaihi, shaytan ne yake bayyana tasirin sa a gaban masoyansa, waliyansa. Sai su ga ya tashi sama, wani ce ya ga hoton shi a jikin bango, wani ce ya ga hoton shi a jikin fitila, wani ce ya ga hoton shi a ƙuryan ɗakin wata matan aure. Shaiɗan ne da yake bayyana, yake bayyana musu suransa saboda su masoyansa ne. Fa inna shaytana yuzhiru asarahu fi baitihi wa inda awliyaihi wa ta'dhini mu'azzinihi. Haka a lokacin da mai kiransa yake kira, shine ana kiɗa da waƙa kenan. Lokacin da mai waƙa mai kira zuwa ga shedan yake kira, mana yake waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, to sai ka ga tasirinsa yana bayyana. Wa tilawatu qur'ani, haka lokacin da ake karanta alqur'ani shedan wanda shine waƙa, sai kaga shi wannan waliyin tasirinsa, ko in ce shi wannan shehin da yake kiran kansa waliyi, sai tasirinsa ya riƙa bayyana, sai a ga yana yin wasu abubuwa. Amma in ba irin wannan lokutan ba, wannan abin nashi baya bayyana. Ba a ganin ya tashi sama sai an fara kiɗa da waƙa, ko ana cikin ban ɗaki, ko wani abu da shedan yake so. Kama yuzhiru zalika ala ahli al-muka'i wat tasdiya, kamar yadda hakan yake bayyana ga mutane da suke yin shewa da taɓi a lokacin da ake yin abubuwa na saɓo. Idan matsafi ne zaka ga ce a taɓa masa, a taɓa, a taɓa. Idan ɗan tauri ne ya zo zai yanka wuka, ba zai fara yanka ba sai kun taɓa, kuna taɓawa, kuna shewa, kuna ihu, kuna taɓawa. Zaka ga yana shi ma yana yi, yana tsalle, yana kaza, yana saboda shedanan abin da suke so kenan. Sannan sai su zo masa da abin da zai kare shi, to sai kaga ya fara yanka wuka ba ta yanka shi, ko yana daba makami baya abin nan, sai an masa taɓi abin yake tasiri. Saboda taɓin muka'an wa tasdiya abubuwa ne da suke zuwa daga shedan, aikin shedan ne taɓi da shewa da kiɗa. Duk inda ake yan tauri suke rawa suke karkarwa, sai ka samu akwai kiɗa a gurin. Ka taɓa ganin ɗan taurin da zai zo masallaci kawai ɗauku ƙana yankawa, yanka shi za ta yi dan babu shedanu a gurin. Sai inda ake kiɗa, ake waƙa, ake taɓi, ake ihu, to lokacin shaidanun suke zuwa sai su taimaka masa. To kaga wannan yan baya kenan, wannan yan baya kenan. Za mu zo mu ci gaba da wannan bayani insha Allah bayan Ramadana. Wannan shine karatun ƙarshe, sai bayan Ramadana in Allah ya yarda za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. A sa lamba mai kyau don kar a manta, da fatan abin da a sa alama mai kyau, da fatan abin faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.